Wannan wata babban musiba ce da ake ciki, sai ga kuma wata babban musiba ɗin. Akwai wani yaro ɗan Kano, ana ce masa sunansa Mubarak Bala. Wannan yaro Mubarak Bala an ci ya yi karatunsa ne a nan ABU Zaria, kuma kaman philosophy ya karanta. Daga nan ya fita ya je ƙasashen Turai ya dawo karatu. Daga nan ya dawo da aƙidar cewa kwata-kwata babu ma Allah, bai yarda da shi ba. To mu ba wai matsalar mu ya ce in a kankin kanshi ya ce babu Allah, bai yarda da wannan aƙidar ba, ya ta zaman shi haka, ya jira yau da gobe za ta gasgata shi ko ta ƙaryata shi. Kuma in dai ilhadi ne, mulhidanci, wasu sun riga shi a doron ƙasa kuma da yadda suka ainihin wato ƙare. Cikin maganganun shi da aka ɗauko mana daga shafinsa da yake na Facebook, akwai maganin cewa addinin Musulunci fa kafirci ne ga baki ɗayansa, gara bautar Tsumburbura ya mafi ainihin wato asali. Wanda daga ƙarshe ya ce wato wanda ƙarshe wannan maganan akan wannan matsala ɗin. Wannan ita ce magana ta farko da shi wannan bawan Allah ya yi. Magana ta biyu cikin maganganunsa dai a 'yan kwanakin nan yake cewa wato musulmi za su fara yin azumi ga Ubangijin da ya ƙi wato yaye musu talauci duk da salloli da suke wajen raka'a 17 a kullum, ina ma a ce akwai Allah. Wannan cikin maganganunsa da yake da cikin maganganunsa da ya yi yake faɗa cewa babu bambanci tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da TB Joshua na Legas, da Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da TB Joshua na Legas wanda ya ce shi ma annabi ne, ba su da bambanci. Sai ya ce na Saudiya gara ma namu na nan Najeriya, shi wannan na Legas ɗin da na Saudiya, don shi wancan na Legas ɗin ba ɗan ta'adda ba ne. Shi kuma annabin da Allah ya aiko wa mutane, ya aiko shi da Ƙur'ani cewa litunzira ummal qura wa man haulaha, ɗan ta'adda ne. Haka shi wannan bawan Allah ya faɗa. Ya zagi Allah, sannan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a irin wannan ne muke kira ga malamai, gabar da duk wanda ya kamata ya tada jijiyar wuya zai tayar. Don wallahi in dai za a taɓa Allah, a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba su cancanci kariya ba, to ban ga wani abu a doron ƙasa kuma da ya cancanci a kare shi ba. Akwai wanda zaka ga ba za su yi magana ba, amma kana taɓa wani malami na salafiya za su yi wuta. Gashi ana taɓa mutuncin Allah, ana taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yana nuna mana abin da muke faɗa kullum cewa iyaye su daina ba 'ya'yansu karatu na addini, na ibada kaɗai ko na sana'a kaɗai, ba tare da karatun su san Allah ba. Domin shi yanzu wannan yaron, idan kuka lura, farkon matsalar da ya samu, ya samu background na ya je karatu na koyon sana'a, amma sanin Allah kwata-kwata babu. Shi yasa daga ƙarshe ya ƙare da wannan ilhadin. Kuma a wajen su iyayen sanda suka tura shi ya je karatun sana'a, idan ana maganan yara waɗanda suke zaune gari banza, ba su da aikin yi, ba su sana'a, ba su da ilimi, ba sa saka ɗansu a ciki. Kuma wallahi da ka haifi ɗa ya zo ya irin wannan karatun, wannan shine abin da zai saka wa duniya da shi. Gara ka haƙura kwata-kwata, kada Allah ya baka ɗan, ya fi maka sauƙi. Wannan shine. To a shi wannan yaro, shi wannan da ya zo ya wannan abin, shi wannan Mubarak ɗin, kaga abun baƙin ciki, ɗan Kano ne, ga suna na musulmi, amma kuma daga ƙarshe wannan ita ce natijar da aka samu a gurinsa. A jami'an tsaro lokacin da wannan abin ya fita, ku kalli magana mafi muni fa, wai wani arne a Legas, fasto, ka ce wai da shi da ya da'awar annabta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tafiyar su ɗaya. Wai gara ma wancan na Legas ɗin da wancan na Saudiya wanda Allah ya aiko, saboda shi wannan ba ɗan ta'adda ba ne, amma wannan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ta'adda ne. Wallahi wannan magana ce da ya kamata duk mai imani ya zubar da hawaye kuka a kanta wallahi. To amma jami'an tsaro sun yi nasu ƙoƙarin, sun je sun kamo shi. To amma abun bakin ciki, sai ga Amnesty International ta zo tana maganan cewa wai yana da 'yanci. Kaga shi annabi bai da 'yancin a kare mutuncinsa, yana da 'yanci ya fito ya faɗi maganganun banza da ya ga dama kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da muke cewa, idan gwamnati bata ɗauki mataki ba, wannan abin mutanen gari na tabbatar wala ba za su bar abin ya ci gaba da tafiya a haka ba. Ko ita ta ɗauki mataki ta taƙaita abin, ko kuma wallahi na tabbatar jama'ar gari sai sun ɗau kansu mataki kan wannan abin. Da haka mun fi ba da shawara gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan mutumin idan ba ta ɗauki mataki shi kaɗai ta taƙaita matsalar a kan shi ba, wallahi zai zamanto sababin da daga ƙarshe mutanen da za su zo su hallaka saboda wannan matsalar tana da yawa. Ga dama masifar da ake ciki, ga bala'in da ake ciki, ga matsalolin da ake ciki. To sai ita wannan Amnesty International din sai ta zo ta yi ɗauko maganan cewa ai yana da 'yanci, yana da kaza. Suna nan sun shiga sun fita, suna ta ƙoƙarin yadda za a yi dole a sake shi, sannan a ba shi dama wannan ilhadin na zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da yinsa, yana da dama. Saboda haka sai ya zamanto kamar babu doka a ƙasar na cewa koma wani irin addini kake, ka mutunta addinin wani. In shi a matsayinsa ya ce bai yadda da Allah ba, can ya koma gefe ya riƙe aƙidarsa ta cewa bai yadda da Allah ba. A irin waɗannan mulhidan ana samun su a jami'o'i, wasu ma malamai ne, karantarwa suke. Ana samu, duk wanda ya san tsarin jami'o'in ƙasar nan ya san akwai irin waɗannan malaman a system, karantarwa suke yi, gwamnati na biyan su albashi da komai da komai. Amma mutum ya taƙaita abin a kankin kansa, wannan fahimtarsa ce, bai kiran kowa zuwa gare ta, wannan matsalarsa ce. Amma fahimtar ka ce kuma ka ce sai ka fito da ita, aƙidarka ita ce aƙidar zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a samu wasu mutane su ce kana da ‘yanci ka ci gaba da yin haka, to wannan abu ne da ba zai haifar ma ita wannan gwamnati ɗa ba a ido. Kamar yadda 'yan Boko Haram ai aƙidar su ne su kashe mutane, sai a ba su dama su ma su gaba da yin abin da suke. Da haka roƙon da muke kuma dan Allah muna roƙo ga duk wanda saƙonmu ya kai masa cikin wannan wata na Ramadana, matuƙar yana son Allah, matuƙar yana kishi akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya ɗauki mataki akan abin da za mu faɗa. Wannan ita Amnesty International ɗin nan da take ɗaure ma irin waɗannan abubuwan gindi, muna roƙon Allah kuma duk musulmin da wannan saƙon namu ya kai, dan Allah ya wannan addu'ar. Muna roƙon Allah, Allah ya tsine mata albarka. Wannan Amnesty International ɗin, dan girman Allah muna roƙon musulmi cikin wannan wata na Ramadana da ake ciki ake karɓar addu'o'i, wannan abin da aka yi na zagin Allah da zagin manzon Allah kuma suka miƙe sai sun ɗaure wa masu yi gindi, Amnesty International muna roƙon Allah ya tsine mata albarka. Duk wanda yake da alaƙa da ita yake goyon bayan wannan abin da aka yi ma Allah da annabi, Allah ya tsine masa albarka. Duk kuma wanda bai ji daɗi ba wannan bayanin da muka yi ya sosa masa da shi ma Allah ya tsine mai albarka. Kuma muna roƙon Allah duk wanda yake da alaƙa da Amnesty International, duk abin da Allah ke wa bayi na wulaƙanta waɗanda suka taɓa addini duniya da lahira, Allah kai musu. Allah kada ka bar Amnesty International ta zauna lafiya da duk wanda ke goya musu bayan tsarkin sunayensa. Wannan shine roƙon da muke wa musulmi cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka rugurguza ta, Allah ka karya ta, Allah ka sa wannan Amnesty ɗin ta zama tarihi a doron ƙasa. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ragowar kuma bayanan ina da su, wannan sai a karatunmu na dare na Alhadiyatul Hadiya zan ƙara yin wasu bayanan insha Allah.